One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sunana Isa Umar, wadda kowa ya fi sani da Turakin Kongo. Ni ne jarumin fim ɗin Taƙaddama, ni ne executive producer na Taƙaddama, ni ne manajan director na kamfanin Muzafa Film Production. Bayani a taƙaice bisa ga bayanin tsakanina da Adaman Kamaye. Ita ne farko ban san ta ba, ban da wani mu'amala da ita. Aka haɗa ni da wani yaro na Salisu Mariri, ya kira ni ya haɗa ni da ita a waya. Ta ce don Allah idan zan yi aiki in sa ta. Sai ni kuma na ɗauki alƙawari, an kawo wasu daban-daban da za su yi aiki, na ɗauki alƙawari na ce da ita zan yi. Duk yadda darakta ya yi da ya cire ta ban yadda ba, na ce sai na yi da ita. Darakta ya ce zai ba ta 50,000, ta ce ba zai yi mata ba. Na ce to ni zan ƙara mata 50,000. Na ƙara mata 50,000 ya zama 100,000. Ta kama hanya. Ta ce ma za ta zo da ita da wannan yaron nawa mai suna Salisu Mariri. Wai kuma ta sake ce sai na tura mata da 15,000 ta ƙara mai ta kawo su zo tare. Na tura mata 15,000. Matan nan ta zo ta yi aiki, ta bar mini a carry over kusan guda huɗu. Ban damu ba, saboda dai ka mutunta baƙo. Matan nan ta zo Keffi da wasu kayayyaki. Kayan Eh, kaya su atamfa, leshi, riguna.
Sayarwa kenan.
Ba na da ra'ayin sayan kayan, amma to ta zo ta kuma tallata min kayan, sai na ga to bari in saya mana. Gaskiya irin kayayyakin ina sayan su a nan kowane yadi ɗaya 6,000 ne. Haka matan nan ta sa ni na saya kayan 8,000 8,000, na saya tun da daga wani wuri ta zo. Ta zo da aure da zan yi, ta ce sai dai in saya su atamfa da leshi. Gaskiya na gaya ma yarinyar da zan aure ta, wannan matan tana sai da kaya da tsada kuma ina mutunta ta. Idan kin je ki ce kayan ba su miki ba. Da ta je sai ta convincing yarinyar, tun da dai bana nan a wurin. Ina zaune, yarinyar kawai sai ta zo da kayayyaki. Kayan 30,000 ta ce 50,000. Kayan 25,000 ta ce 45. Haka matan nan ta ja min kuɗaɗe, ina jin nauyinta na biya. Sai ta ce
Nawa ka biya kuɗin kayan da ka saya? Ka yi maganan ka saya kaya sosai.
Ai wanda ni zan yi amfani da shi, na saya kaya a wurin ta na wurin 300,000. Sai kuma abokanai na wanda na saya musu. Sai kuma waccan nan yarinyar da ta zo na siya kaya ita ma da yawa. In fact, ta ƙarfi kuɗi a wajena ya fi 700,000. Matsalan da ya taso sai ta ce akwai Zara Diamond. Jaruma ce, saboda ta san muna buƙatan wata jaruma guda ɗaya da za ta zo ta yi role, sai ta ce wa waccan nan ga tsakaninsu, ga tsakaninsu, waccan nan Zara tana kiranta anti. To ta fara waya da ita bana wurin. Yanzu ne na fahimci cewa ina ga ta roƙi Zara Diamond ta gaya mata irin maganganu da za ta gaya mata a WhatsApp. Ta ce za ta zo aikin. Amma sun riga sun bargaining.
Sun shirya.
Sun shirya cewa 200,000. Sai na ce ni 200,000 kan ya min yawa. Sai ce a'a, ai haɗuwan farko ta cici ni da baki. Na ce to matan nan fim ɗina ne kuma tana so na da ci gaba in ƙara ɗaukaka fim ɗin. To tunda ta ce 200 ne ina shi, me yasa ba zan bata ba? To sai na ce Zara Diamond ta aiko da account number ɗinta. Sai ce a'a, ka sa min ni, in ka sa min Ita sai ta tura mata, ya zama ba wani abi.
Ita sai ta tura.
Kuma ita za ta yi sammako ta yi asubanci ta ta je Kaduna, ba za ta bar Kaduna ba sai Zara Diamond ta shiga mota ta kama hanyar Keffi kafin ita ta wuce Kano. Na ce duka ɗaya. Matan nan tun da na bata 200 ta tafi, ta ce min an jima, ta ce ta kira Zara Diamond ba ta ɗaukan waya, ta ce irin sai na ga abun kaman akwai wasa da hankali. Lissafi na da nake yi ya fara bani gaskiya. Sai ce to Zara Diamond ta daina zuwa, a turo min kuɗi na.
Sai ta shiga ce to za a sa maka kuɗin. Kai ta gagara min bayani mai kan gado. Kawai sai na nemi namban Zara Diamond na making In ji daga bakinta, saboda ni ba wani jarumin da ban da halaka da shi ni.
Ka ji daga bakin.
Shikenan kawai Zara Diamond ta ce gaskiya na Allah ita ba ta ko sisi ba, kuma ita ta ma riga ta sanar akan ba za ta zo ba. Tun da aka mata magana kawai sai ta fara min lissafin iska, wai ta sa 100,000, wai ta kaya ni na yanke mata kuɗaɗen kayanta, kaya ga yanda za a saya ban sayar mata ba. Ita kuma ta zo ta wuce kwana 4 da darakta ya gaya mata, don haka ta haɗa wannan kuɗi ta ci. Balance ɗin kuɗi ma a lahira zan biya ta.
Bayan 200 da kuma kuɗin aikin da ka
Bayan 200 da kuɗin aiki da kuma hidindimu da ta zo ta sami duk ranar duniya, matan nan sai ta ci 30,000 a Kebbi. Zan ci kaza za su a kai mata, zan ci kaza, ban da kuɗin hotel ɗinta da aka kama mata ɗaki mai AC da komai. An mutunta ta, an ƙawata ta, wato irin na mata adalci sai ta min butulci. Sakamakon haka sai na ce ta mai min da kuɗi na, ta kasa. Sai na haɗa ta da lauya ɗina a Kano, shi ne ya ci gaba da bibiyanta. Ba ta yadda ma lauya ba ne, sai da ta tura da nambansa ta yi bincike a Kanan, aka tabbatar mata wannan lauya ne kuma mai zafi kuma producer ne, da tare da Awalu Gadon Kaya. Don ni ina da manya-manyan mutane a Kano, ina mu'amala da su, kuma sun ce ba za su taɓa bari a cutar da ni ba. Shi ne suka fara bibiyanta, suka yi mata bayani cewa dole ne ki mai da mai kuɗinsa. Ta yi ta roƙo da magiya, ana bin ta bashi ne miliyan 4 a kasuwa, ta rasa yadda za ta yi, shi yasa ta yi haka, amma za ta mai da min 50,000. Wannan ya ce ai baki isa ba, ke dai kawai ban yi magana da shi ba, amma ni lauyansa ne, abin da na yanke tayan ku, tunda kina cikin kunci ki ba da 100,000, ki riƙe 100,000. Ya kira ni ya gaya min, sai ce to gaskiya ne an cutar da ni, amma tun da ka faɗi haka ka ƙarfi 100,000, kai ka ci 50,000, ka miƙa ma Awalu Gadon Kaya 50,000. Da za ta tafi na ba ta 10,000 ta ba ma Oga Abuja, ta cinye ba ta ba shi ba. Na ba ta 5,000 ta ba Salisu Mariri, matan nan ta haɗa ta cinye ba ta ba su ba. Sai 5,000 da na ba ta ta ƙara mai isani ne na mata. So da wannan yasa
Amma ita tana batun cewa ai ta tura maka 100,000.
A ko sisi bata aiko da shi ba, ƙarya take yi, ai maƙaryaciya ne ita. Ai matan nan Allah kaɗai za ta gaya maka ka yadda kawai, amma baƙan maƙaryaciya mayaudariya ne matan Adaman Kamaye.
To yanzu
Idan bata biya ni kuɗi na ba, ta tsaya ta ga abin da matakin da zan ɗauka. Yanzu na fara matakin kenan na farko, in sanar da 'yan jaridu. Na biyu, zan sake tashi in je in samu shugabannin ƙungiyoyi na fim na musu bayani ga abin da ta yi. Na uku, zan sake komawa in je in samu jami'an tsaro su kama ta su mata bincike.
To, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana na faɗin duniya. Suna na Zara Usala Fanta kamar yadda kuka sani da Adaman Kamai. Ni dai Adaman Kamai yar gwagwarmaya ce, ina kika fito nema ina za ki nema. Don haka in mafaɗin magana wawa ne, kada majiyinta ya zama bashi da hankali. Ku biyo ni. Eh, wannan ita ce sana'ata wacce na shekara sama da 36 ina yi. Wannan ita ce sana'ata, a ciki nake komai da ita Allah ya rufa min asiri tun kafin masana'antar Kannywood. Wannan ita ce sana'ata. Kowa ya sani ni yar gwagwarmaya ce. Mali, Niger, Burkina Faso, Chadi, Kamaru, Kwatano, ba inda bana zuwa wajen kasuwanci. Don haka masoya na, kada ranku ya ɓaci don kuna ganin wasu abubuwa da suke faruwa. Ita ɗaukaka kowace da yadda take zuwa masa. Amma roƙon Allah nake subhanahu wata'ala ya ƙaro dubun mahassada, saboda ni wannan yadda ka san an zuba min taki, wannan taki ne, saboda ni in mahassada na suka ƙare wallahi na mutu. Allah ya ƙaro dubun hassada da bartsiya. Hasko min nan. Yawwa, kamar yadda kuka sani dai, har kullum ni a cikin kasuwanci nake, har abin sallah ban fasa, har mafifici sayarwa nake, har da asusu in kuna so kun gansu, har gulab na wuta sayarwa nake, ga su. Sana'a ta ce. Mu je ta can side din bini.
Eh, na gaji. Yawwa, kamar yadda kuke gani, nan ba komai ba ne sai takalma. Kun gansu? Kun gansu buhu guda? Nan duk takalmi ne. Don haka ni yar gwagwarmaya ce, kowa ya san ni ya san ni akan gwagwarmaya da kasuwa. Da zalunci ne aiki na da ban kawo yanzu ba. Shekara ta 36, wannan mota ta 41 nake hawa. Duk wanda ya san na industry a Kannywood akan mota ya sani, kuma da wannan sana'ar ya gani. Wannan ta 41 ne, na zo industry ina da mota uku. Duk sauran akan idan su nawo, kuma ba wanda ya ban kyauta, da kuɗi na nake hawanta. Don haka masoyana na duniya, don Allah don Annabi, in za ku bani shawara ku biyo ta hanyar da ya kamata in samu saƙonku cikin sauƙi domin na fahimta. Biyo ni. Ai mu idan babu hassada ba za mu taɓa cin gaba a rayuwa ba. Kun gani nan duk kaya ne, ni ba inda gurin da zan ɗauki mutum ma a cikin motata. Ba inda gurin ɗaukar mutum saboda ba inda lokacin shi. Sana'an nan ita ce uwata, ita ce ubana, da ita nake komai. Harkar Kannywood in ta samu in yi ta, in bata samu ba kuma in batta. Wannan shine gaskiya. Don haka masoyana na faɗin duniya, ina mai baku haƙuri, duk abin da kuka gani kan ranku ya ɓaci, amma ku sa a mizanin hankali ku auna. Mu haɗa a comment section.
Kuma kin ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana AZ. Adaman Kame, wannan bidiyo na yi ne domin ki. Kuma maganar da zan yi, kin san da ita. Zan yi magana ne sakamakon zamba, ko in ce sata. Wannan sata ma zan kira shi kai tsaye, babu shakku kuma babu nadama tattare da ni. Abinda kika zo kika yi mana a Kefi, cutar abokina da kika yi, wato Honorable Umar Isa Turakin Kongo, producer fim da muke aiki a kai, wanda muka gayyato ki daga Kano kika zo nan, muka tura miki kuɗinki, muka biya ki, kika zo bayan cutar sama da kika yi ta yi da wasu kayan da kika kawo na sayarwa masu arha, kika sayar masa da shi da tsada, kuma ya ɗauki kuɗi ya biya ki. Kika yi magana akan wata Diamond wanda ba ma shi ɗin ne ya ce ta zo ba. Ana neman artist da za mu yi aiki da ita, wanda shi yana da wacce yake son ya kira mu yi aikin nan da ita. Kika insisting cewa a kira Diamond. Ashe kina da taki a zuciyarki. Barauniyar banza, barauniyar wofi. Wallahi karki zata wai kin zo Kefi kin yi zamba kin wuce, kiga kaman kin ci banza. Ƙarya ne. Wallahi za mu yi maganin ki, za mu yi maganin ki, kuma za mu gwada miki cewar ke ƙaramar iska ce, ƙaramar barauniya ce ki. Kika ce a tura mata kuɗi za ta zo. Aka ɗauki 200,000 naira ya tura ya baki, kika tura, aka tura miki, kika ce za ki tura mata, ba ki tura mata ba. Kika yi ta yaudarar kai wai kina yaudarar mutane. Mun zauna a location muna jiran ta ta zo, bata zo ba. Ana magana ya aka yi bata zo ba, ya aka yi muna jiran ta bata zo ba. Kika ce wai bata ma daga wayarki, in kika kira ta a waya ma pretend da take yi kamar bata jinki. Turo lambar ta mu kira ta, kika hana. Ashe bata ko daga ma da kun gama magana, kun yi magana ke da ta faɗa miki cewa ita ba ta samu zuwa ba. Baki gaya wa mutane ba, har aka ɗauki kuɗi kika sa aka ɗauki kuɗi aka tura miki wai za ki tura mata, ashe kanki kika tura mawa. Sai da aka zauna magana daga baya, ki turo kuɗin nan, ki turo kuɗin nan, kina gaya wa mutane cewar ai an ƙara kwana 2 a location, wanda ba haka aka yi da ke ba, kuma kaya da kika sayar masa bai biya ki kuɗi yadda ya kamata ba, waye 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 waye. Wannan ba hujja ba ce, kuma ki gane cewa kin yi kuskure, kuma za ki gane kuranki. Mu da ke yanzu muka fara, in kin saba yi wa wasu ki ci banza, to nan mu ba za ki ci banza ba wallahi. Duniya billahi lazi ta san abin da kika zo kika aikata a Kefi. Aikin da kika zo kika yi mana ma mara amfani. Eh? Wanda da sauran sinasanan da ya kamata mu yi ba mu yi ba kika ware? Banza, jakar banza, jakar wofi, tsinanniya, matsiyaciya. A haka ake neman arziki? A haka ake neman ɗaukaka? Yanzu da muke ganin ki a fim, daman ke halinki kenan. Kin zo simi simi, kowa na ganin ki da daraja, she barauniya ce ke. Adaman Kamai. Adama, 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 wallahi zaki san kin yi cuta, zaki san cewar kin zo kin yi sata a Kefi, ko kin zo kin yi zamba a Kefi. I'm telling you, domin ba za mu ƙyale ki ba fa.
Kuma duniya billahi lazi sai ta san ga abun da sai ta san ga abun da kika aikata, kuma duniya sai ta san halinki da cewar ke yar zamba ce. An zo an fake da fim ko? An fake da fim a nemi suna, an fake da fim a nemi sanayya saboda a samu damar cutan jama'a. To ƙarya ne, wallahi ƙarya ne Adaman Kamaye. Ƙarya kike yi wallahi. Wallahi duk inda kike so mu je da ke za mu je, duk abin da kike jin kike ganin cewar kin kai, duk inda kike ganin cewar kin kai, ko kuma duk wani isar da kike da ita, wallahi tallahi mun fi ƙarfin ki, kuma ba za mu bar ki ba. Baki ci banza ba, wallahi baki ci banza ba. Wallahi baki ci banza ba, sai mun wulaƙanta ki. Har Kano za mu shigo Kano mu ga gatanki. Za mu shigo Kano mu ga gatanki. Barauniyar banza, barauniyar wofi, jaka akuya. Baya ga hasara da kika zo kika gogawa mutane, sai cin tsiya, sai ka ce jaka. Ga ci a rana ɗaya ke kaɗai ki ci abincin 10,000, 15,000, sai ka ce wata tunkiya. To za mu yi maganin ki wallahi, ƙarya kike yi. Kuma idan kina jin rigima, duk inda kike so mu je da ke mu yi rigima za mu je. Kuma wallahi ba za mu bar ki ba, baki ci banza ba wallahi. Wallahi Adaman Kamaye baki ci banza ba. Za mu yi maganin ki. Wallahi za mu yi maganin ki. Yar iska, wawo ya jaka akuya.
Cika aikin 'yan ɗan sanda.
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa. A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to sai ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.